Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna 'Yar Caskale na marubuciya Khadija Usman, wacce aka fi sani da Real ta Mai Gari, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda a gefen gado ta tarar da Ummu zaune, duk da ta ji haushin abin da ta yi mata yanzu. Amma hakan bai hana ta yaba tsaruwa da kyan ɗakin Ummu ba. Ummu da ke zaune tana shafa mai alamun wanka ta yo Maryam ta kalle ta ta ce, "Amarya, ba kya laifi, duk haushin nawa ne har yanzu ba ki wuce ba." Banza Ummu ta yi da ita, amma still Maryam ɗin ba ta yi shiru ba, ta ci gaba. "Gaskiya ne Ummu, ni a ganina ya kamata ki zubar da makaman yaƙinki a kaina. Dan ni dai wallahi ko a jikina. To idan kuma kin ƙi, ke kika sani. Dan ma kin raina min hankali, meye abin zafi a abin da na yi miki? Da yanzun ba ke ba hawa jirgi bare shigowa cikin wannan tamfatsetsen gidan. Kai wallahi ma godiya ya kamata ki min. Ai da ban yi abin da na yi ba da yanzun kina kan bakanki na fecewa da wanda kike so. Amma yanzun ga shi nan an ga gariyan gida. Su Hajja Umma an yi laƙwas, za a kwankwaɗi jar miya da soye." Haka dai ta yi ta wa Ummu shaƙiyanci, wanda daga ƙarshe ran Ummu a ɓace ta juyo ta ce, "Ke Maryam, dakata min haka. Wannan ai iskanci ne da rashin mutunci. Gara ni auro ni yayi, na ji na kuma yadda zan sha jar miya. Ke kuma fa sarauniyar 'yan kwaɗayi, ai kowa ya san abin da ya sa kika maƙale kika biyo ni. Saboda haka ki rubuta ki ajiye. Idan kifin gwangwani ya dawo wallahi gobe zan sa ya maida ki gida. Kada ki ga kina 'yar uwata ba na wasa da abin da yake mallakina. Yanzun ni matar gida ce kuma amarya wadda ba na laifi. Don haka zan gwada miki ikona a gidan nan." Maryam dariya ta sa kafin ta ce, "Ba don ba kyau raba sunnar ma'aiki ba wallahi da sai na yi sanadin da Jazuli zai sake ki. Amma duk da haka sai na sa kin yi yaji." Tana kaiwa nan ta sa kai ta fice ta zauna a falo. Har zuwa isha'i ba wanda ya fito hatta Zulaiha tana shirin tashi kenan sai ga Jazuli ya shigo tare da wani yana bin sa a baya da ledoji niƙi-niƙi. Yana ganin Maryam ya shiga washe mata baki yayin da ta shiga mai kirari wanda ya sa jin kansa tamkar zai fashe don girma. Karɓar ledojin hannun yaron yayi yana faɗin ya koma bakin aikin shi. Ɗaya daga cikin ledojin ya miƙa wa Maryam yana faɗin, "Ga abincinki ƙanwata. Bari na ƙarasa ga uwar gida a bata nata ko?" Sauri Maryam ta ce, "Haba kai kuwa yaya ango, ai ba girman ka ba ne, kai dai kawo na kai mata, kai kuma je ka ga amarya." Kamar mai nazari ya tsaya yana kallon ta kafin ya waiga ya kalli sashin Zulaiha. Katse mishi tunani Maryam ta yi ta hanyar faɗin, "Kawo mana, tunanin me kake yi kuma? In tsoronta kake ji, ka kawo, ni na san me zan faɗa mata." Haka dai sukuku ya miƙa mata ledar ya tafi ɓangaren amarsu, amma zuciyarsa fal da tunanin masifar Zulaiha da zai fuskanta. Maryam na ganin ya shige ta saki wata munafukar dariya kafin ta saɓi ledar ta nufi ɓangaren Zulaiha. Ɗakin da ta ga ta shiga jiya ita ma shi ta shiga, inda tana zuwa ƙofar ɗakin ta murɗe ƙofar ba ko knocking. Sam hankalin Zulaiha baya ga ƙofar, yana ga wayar da take yi, inda take cewa, "Ai kawai ki ƙyale su ƙawata. Wannan karon duk sai na ci ubansu. Ba sun tashi sun ƙaƙaba masa mata ba har da wata shegiyar budurwa aka haɗo ta. Ai bari kawai na faɗa miki, ba za su kai labari ba. Dukansu zan haɗa su." Shiru ta yi kafin daga baya ta kwashe da dariya tana ƙara faɗin, "Yau ɗin nan zan kwana da shiri. Gobe mu yi sammako zuwa gurin gobe da nisa a yi ta ta ƙare, don yanzu ma jiransa nake yi. Ya shigo in hana shi zuwa ɗakin shegiyar amaryar. Banda son kai irin na namiji, sai da ya gama cutata ya dinga bani maganin hana ɗaukar ciki. Wato yanzu da ya ga ba zan iya haihuwa ba shi ne ya je 'yan uwansa suka ba shi mata ita ta haihu ko? To wallahi sai dai a rasa gaba ɗaya. Ai dama na faɗa musu cewar shi ne baya haihuwa. Ashe abin da na faɗa bai yi aiki ba." Shiru ta yi alamun ana magana a can, zuwa can kuma ta ce, "Shi kenan, goben zan kira ki." Ta kashe wayar. Juyowar da za ta yi suka yi ido huɗu da Maryam. Gabanta ne ya faɗi. Don tana da tabbacin yarinyar ta daɗe a tsaye. Alamu sun nuna ta ji duk abin da ta faɗa kenan, don haka cikin alamun rashin gaskiya ta ce, "Me ya kawo ki ɗakina babu ko sallama? Ko an faɗa miki haka ake yi a shigo wa mutum ɗaki babu neman izini?" Dariya Maryam ta yi kafin ta nufe ta tana miƙa mata ledar ta ce, "Abin da ya kawo ni, mijinki ne ya aiko ni, sai kuma rabon in ji matsalarki in taimaka miki."
Cikin rashin fahimta Zulaiha ta ce, taimako kuma? Ta yaya? Ta yadda na ji kina faɗa wa wata matsalar ki, ni ɗin nan da kike gani ba ƙaramar boka ba ce, na kashe, na haukatar, na yi farraƙu ke. Duk wani rashin mutunci da rashin imani ina aikata shi. Duk da ke ɗin da wahala in iya taimaka miki saboda tsantsar rashin mutuncin da kika yi min jiya. A tunaninki abin arziki ya kawo ni? To ni ɗin kashe aure na zo yi kuma ina son yin aikin a gidan ne, ba kowa nake son fitarwa ba sai amaryarki. Kuma a ɗakinta zan sa abin tun kafin na zo aljani ɗan Duna ya faɗa min irin samfurin rashin imaninki. Ban gamsu ba don na san ba ki kai ni ba. Shi ya sa na yanke shawarar zuwa in binne abin in ta fita daga gidan nan. In binne abin da in ta fita daga gidan nan ko gidansu ba za ta ba sai ƙasar China. Zan sa ɗan tsito ya kai ta kuma in rufe wa kowa baki. Kar ya tambaye ta, a manta da ita. Jinjina kai Zulaiha ke yi a zuciyarta tana ayyana baiwa irin ta Maryam. Shi yasa aka ce kada ka wulaƙanta mutum domin baka san ta inda zai maka rana ba. Ga shi ashe magani ne ya zo mata har gida. Don haka ta gyara tsayuwa ta ce, zo ki zauna kin ji ƙanwata. Girgiza kai Maryam dai ta ce, ai ina kan wani aiki ne. Tsaye zan kwana yau. Ƙara gamsuwa da bayanin da Maryam ta yi mata, lallai ita ɗin mai sa'a ce. Tun daga magani har gida. Sosai ta shiga lallaɓa Maryam akan ta zauna amma ta ce ita sam tana kan aiki ne. Hakan ya sa ta ce ita za ta koma ɗakin da ta sauka ta ci gaba da abin da ta fara. Har ƙofar ɗakin Zulaiha ta raka ta sannan ta maraice murya ta ce, amma ƙanwata na so ki kwana a ɗakina saboda in warware miki matsala ta ki ji sosai. Kada ki damu Zula da Zuli. Na san komai. Ɗan Kwariɓi ya faɗa min matsalar ki tun ranar da na fara ganin ki. Yanzun dai bari na je na ji yanda za a ɓullo wa lamarin. Har cikin ɗakin Zulaiha ta shigar mata da ledojin, don har da nata da ta kawo mata ta haɗa mata. Ita ko Maryam yunwa take ji, da ƙyar Zulaiha ta bar ta akan gobe. Tun da asuba za ta faɗa mata abin da aljanun suka ce in ta hau bori. Tana fita Maryam ta raka bayanta da harara, a fili ta furta busasshiyar banza. Kafin ta jawo duk ledojin ta buɗe ta ga duk abin da ke ciki. Da ya sa zuciyarta farin ciki don ita dai ba wannan ne irin cimar da ta saba ci a gida ba. Hasali ma sai su kai wata guda kafin su ci kaza. In kasuwa ta yi wa babansu kyau. Haka ta zage ta dinga daguyar kazar da sassanyar Hollandia yogurt tana ci tana sanya wa Jazuli albarka. Tun da asuba Zulai ta fito ta nufi ɗakin da Maryam ta kwana. Cikin sa'a Maryam ɗin ta tashi tana ban ɗaki. Zulai ta dinga ƙwala sallama, Maryam da ke toilet ta jiyo sallamar Zulai, a fili ta ce, ‘yar mayu ‘yar wahala. Da kin san kalar uƙubar da zan gana miki wallahi da baki kawo kanki ba. In jininki bin bokaye to yau kin tada gidan ko ya hankali. Ni kin ma taimaka min zan samu kuɗin ankon Ummita don yanzu sun zama ƙawaye. Don haka bari in zo gare ki. Da sauri ta dakatar da tutun da take yi ta tsarkake jikinta da hannunta. Ta buɗe ƙofa inda ta hango Zulai zaune ta zuba tagumi tana zaman jiranta. Da wata iriyar markwaɗa ta taho tana juyi mai kama da hajijiya, yayin da ta ɗaura ɗankwalin kanta yadda zai zubo baya har ta iso gaban Zulaiha wadda tun fitowar Maryam da ta ga yanayin samfurin rawar ta miƙe ta yi bakin ƙofa. Amma bata fita ba, ta tsaya dai tana jiran a ce ar ta fece. Tana kallon Maryam na ta lanƙwashe-lanƙwashe har da hajijiya da su juyi wanda daga ƙarshe ta faɗa saman gado. A hankali ta tako ta zo daidai fuskarta tana leƙawa, caraf idonsu ya sarƙe da juna. Yayin da Maryam ta tashi tana mutsutsuke idanu. Sai da ta gama daidaita zamanta a kan gadon kafin ta kalli Zulaiha ta ce, la Anty Zulai, ki ce kin iso, ai yau a gajiye nake don kwana ne a kan aikinki. Wancan ya hau wancan, wannan ya sauka. Tun kusan ƙarfe 2 Indiyawa suka hau kaina nake ta tiƙar rawa sai yanzu suka sake ni. Sannu Zulaiha ta shiga jera mata kafin cikin ƙaguwa ta samu gefen gadon ta zauna. Tana jiran ta ji abin da Maryam za ta ce. Sai da Maryam ta gama ja mata zare son ranta kafin ta kalle ta ta ce, Zulai, ko za ki min bayanin abubuwan da kika aikata game da zamantakewarki a gidan aurenki? Zan ji abubuwan ne, idan kin min ƙarya to ba zan miki aiki ba. Idan kuma kin faɗa min gaskiya daidai da abin da na gani da kuma abin da su Turwatsatu suka faɗa min to zan taimaka miki. Zulaiha ta daɗe tana nazarin ta, ta faɗa ko kar ta faɗa. Amma jin an ce in dai ƙarya za a gane ta san kuma lamarin aljanu, ya sa ta karkace tana tona wa kanta asiri. Da irin malaman da take biya har ta kai aya. Jin ta yi shiru ya sa Maryam kallon ta ce, duk na ji bayananki.
Kuma Tsitaka ta ce za ta taimaka miki, amma fa aikin na da wahala sosai. Zulai da ke zaune tana sauraron abin da Maryam ke faɗi tare da jin komai wahalar aikin za ta iya. Don Maryam ba ta san abubuwan wahalar da ta aikata ba ne. Ta san duk wuyar wadda za a ce ta yi ba zai kai na baya ba. Don haka cikin ƙwarin gwiwa ta ce, kada ki damu, ko ma mene ne ni zan iya aikatawa. Matuƙar ba kisan kai ba ne. Girgiza kai Maryam ta yi sannan ta ce, da farko dai aikinmu na buƙatar sirri. Ba kuma wanda za ki faɗawa. Sharaɗi na biyu kuwa, kin ce min ba kya girki sai dai ya siyo muku abin da za ku ci kullum. To ‘yar tsiko ta ce za ki yi dakan sakwara ki yi sadaka da shi. Kuma doyar da za ki daka ki tabbatar za ta kai ƙwarya guda, ma'ana guda 100 kenan. Sannan ni ce zan yi miyar. Bayan an saka hantar giwa, sannan a samo fatar yaro ba ƙashi. Za a samo farar macen ƙuda wato zabbiya. Sannan za a samo kan baƙin raƙumi guda 1000. Sannan don Allah ya isa haka, ni kawai a faɗa min kuɗin in biya. Ina ni ina samo duk waɗannan tarkacen da aka faɗa. To shi kenan, Matawalliya ta ce za ta ɗau nauyin sa kanta haɗari ta samo miki muddin za ki biya. Sannan sharaɗi na gaba, ba ma son muna aiki ana ɓata mana. Ba a haɗa aikina da na wani, sannan babu katsalandan. Duk abin da kika gani kada ki yi magana a cikin gidan nan domin yin maganar zai iya jawo miki hauka tuburan. Ki tashi ki je. In kin amince da sharuɗɗan mu, ki zo a fara aiki. Maryam ta jima a falo tana jiran fitowar Jazuli da Ummu amma shiru. A haka Zulaiha ta fito ta same ta cikin shiga ta ƙananun kaya, tirikwata siket ne a jikinta tare da wata riga 'yar ficika. Siket ɗin ya bayyanar da siraran ƙwaurukanta yayin da fuskar nan da ta koɗe da bleaching ta fito raɗau da ita don ta sha jan baki. Sannu ƙanwata, ta furta. Maryam da duk zaman da take yi na jiran abinci ne domin ta saba a gida duk inda 7:30 AM ta yi sun karya. Don haka a kasalance ta furta, yauwa Anty Zulai, har kin fito? Wallahi kuwa ƙanwata, na ga ke kin ma jima da fitowa da alama. I wallahi yunwa ce ta dame ni domin ban saba kaiwa har wannan lokacin ban karya ba. Ko kin haɗa abin karin ne? Ai ni ba na girki na faɗa miki. Na san yanzu mai sirinji zai fito, bari ma na je na taso su. Ta yi magana tana ƙoƙarin miƙewa. Yayin da Maryam ta bi bayanta da kallo, a fili ta furta, ‘yar shamula kenan. Tana gab da ƙarasawa fat ɗin suka yi kicibis da Jazuli yana shirin fitowa. Sanye cikin wasu ruguza-ruguzan kaya na shan iska. Fuskar nan washe kamar wanda aka yi wa albishir da wani abun daɗi. Da kallo Zulaiha ta bi shi tana jin wani zafi da tuƙuƙin baƙin ciki da wani kafirin kishi na taso mata. Amma da ta tuna da batun boka Maryam da kuma ya yarje wa zuciyarta, za ta iya jure kowane irin abu ne akan cimma muradinta. A yanayi na ba yabo ba fallasa ta ƙarasa tana faɗin, barka da fitowa mai sirinji. Shafo gefen fuskar ta yi alamun duniyar ta yi masa daɗi kafin cikin muryarsa ta jan hankalin matarsa ya ce, yauwa my Vitafoam. Fatan kin tashi lafiya. Sai da ta ɓalla masa harara takaici a kaikaice kafin ta ce, lafiya ƙalau, dama tun ɗazun ƙanwata ke ta jiran ka, wai yunwa take ji. Takowa ya fara yi zuwa falon yayin da yanayin tafiyar tasa ma kanta abin kallo ne. Masha Allah. Yana ƙarasowa ya samu guri ya zauna irin zaman nan kamar ya dira, inda yana zama sai da kujerar ta motsa. Maryam kam har yanzu tana ta ƙara jinjina mu'ujiza ta Ubangiji tare da ƙara gode masa da ya yanko ta da tsada. Don gara zubin ta a kan na Jazuli da aka yanko shi da arha in ji ta. Washe baki yayi ya shiga faɗin, a'a sista ce. Kenan tun da safe take jin yunwa ko? A min afuwa, kin san sabon ango. Maryam da ke ƙunshe dariyarta don tana lura da Zulaiha da kallon da take wa Jazuli. Cikin salon jan magana ta ce, gaskiya ne yayana, ka ga kuwa yadda kake wani sheƙin angwanci? Ƙara baje baki yayi yana ɓarza dariyar basawa wanda ya ƙara sa Maryam sake magana ta ce, wallahi yaya Jazu, da a ce Indiyawa za su ganka da sun ɗauke ka sun shirya maka fim. Cikin yanayin jin daɗin maganar ta ya ce, Allah ko sista? Wallahi kuwa yayana, musamman ka fito a irin 'yan daban nan na gidan boss. Gaba ɗaya fara'ar fuskarsa ta ɗauke ya ce, ba ma a jarumin fim ɗin ba, wato a karen boss zan fito ko? Dariya ta ta gyara zama kafin ta ce, ai ka san an fi son masu kalar mugaye, kuma waɗanda suka ƙware wajen iya shan giya da koken wanda suka ƙware wajen iya shan giya da koken da kuma iya zuƙar sigari tare da jan shi. Sadaqallahul azim. ‘Yar uwa, me kike karyawa da shi a kawo miki? Ya faɗa don son katse ta daga zayyana da take yi a gaban Zulaiha. Amma ko yarinyar nan an yi hegiya. Wato don ta ji ya ce baya son matarsa, Ta san yana 'yan yafe-yafe da kore-kore har da zuƙe-zuƙe, shi ne take son tona masa asiri saboda ta ji ya ce ba ya son Zulaiha da sani. Daga yanayin da ya katse ta ya sa ta fahimci ya gane inda ta dosa. A zuciyarta ta ce, ni wallahi ko ni kaina wani lokacin tsoron kaina nake yi. Na zama wata iri kamar wadda aka yi wa asiri saboda tsabar rashin son ganin ana zaune lafiya. A zahiri kuwa cewa ta yi, to na yi shiru yayana, tunda na fahimci ba ka son a sani, ni dai ku bani duk wani abu da ya danganci abinci. Ba ruwana da zaɓar kala. Ummu ce ta fito sanye cikin shigar doguwar riga baƙa, bakin nan ya sha lips glow, ana ta baza ƙamshin amare. Wani wulaƙantaccen kallo Zulaiha ta bi ta da shi tana shirin yin magana. Suka haɗa ido da Maryam, ta yi mata alama da ta yi shiru. Ba don ta so ba sai don cika umarnin bokanya Maryam, ita ko Ummu don ta tura wa Zulaiha haushi, don tana da labarinta a gun mamanta ya sa. Don tana da labarinta a gun mamanta ya sa ta ƙarasawa kujerar da ta ga Jazuli a kai, two-seater ce amma ya kusa cinye abarsa. Ɗan gurin da ya rage nan ta nemi wa kanta matsuguni don bala'in da sa kai sai da ta kutsa ta zauna. Sai da ta tsakalo hannunta a wuyansa tare da kwantar da kanta a kafaɗarsa kafin ta wani ɗago ta kalli ɓangaren da Zulaiha take zaune da ta cika ta yi fam, ta ce, ina kwana anty? Ba ta amsa mata ba. Illa aiko mata da wata banzar harara da ta yi, ita ko a jikinta. Ta taɓe baki don ya zuwa yanzu tana jin za ta iya gogayya da kowace irin mace ce a kan kifin gwangwaninta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.